Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shehunnai da waliyan da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To, insha Allahu yanzu kuma maudu'in karatun namu za mu juya zuwa hanyoyin da suka shafi neman arziki da kuma samun arziki cikin yardar Allah, da kuma tara arziki, da kuma samun dukiya da samun ɗaukaka, musamman abin da ya shafi irin tara motoci, shaguna, gidaje, filaye, gonaki, kamfaninnika da sauran abubuwa. To insha Allahu za mu shiga. A cikin abubuwan da za mu shiga insha Allahu za mu waiwaya ɓarayin lukudi, za mu kalli tasrifi, za mu kalli nakahul aure na dukiya, za mu duba hanyoyi na samun ɗaukaka, za mu duba hanyoyi na sariƙul jinnu, za mu duba hanyoyi na tasrifil jebi, ma'ana ɗauko abin da ya shafi wani abu haka ko kuɗi ko wani abu a aljihu lokacin da mutum yake halin tafiya. Kuma insha Allahu muna sa ran a cikin karatun za mu duba hanyoyi irin na abin da ya shafi murza kuɗi ya zama ganye, ba wancan wanda ya zamana na jabun ba. To insha Allahu za mu duba baƙaƙen lukudi na tara dukiya, za mu duba fararen lukudi na tara dukiya. Don idan ka duba Kiristan da Inyamurai za ka tabbatar da eh lallai suna amfani da abubuwan da ya shafi lukudi nasu. To ita wannan hanya da muka kawo hanya ce ta neman arziki, neman arziki insha Allahu cikin yardar Allah. In ba a manta ba mun taɓa sa ta can da daɗewa, duk da sirrikan sun ta yawo hannayen jama'a kuma sun ta yawo a kafafen sada zumunta na Facebook, kowa yana juya shi irin yadda yake so. To alhamdulillah akwai wani mutum da ya zo wadda alhamdulillah ya mana abubuwa na ban al'ajabi, wadda yanzu haka yana nan ya ɗauki nauyin wasu gina masallatai saboda aikin da aka yi masa ya ji daɗi, gashi kuma ba ma musulmin ba ne, da gina wasu makarantu da kuma nemo gidaje haka na malamai kamar mutum shida wanda suke da ɗalibai, kuma gidan babu rufi, ba inda yara za su zauna. To alhamdulillah wannan jin daɗi ya sa muka ƙara lalubo takardar kuma muka dawo da ita. Ita wannan hanya, hanya ce ta tara dukiya da arziki ga wanda yake da burin haka. Wasu mutane da dama suna cewa na zaune bai ga gari ba, kuma aka ce babu maraya sai rago. To aka ce kowane gari kowa ka gani a inuwa ta rana biyu. To sabida haka kowa ya tashi ya nemi halas ɗinsa. Shi dai wannan sirrin da za mu ba da sirri ne na jalabi mai matuƙar ƙarfi, in dai arziki ne kawai kake so ka ga ka yi a rayuwarka, to insha Allahu akwai hanyoyi da dama da yawan gaske. Kuma ga wata hanya sahihiya za mu bayar da ita yadda aka tabbatar da ita kuma yadda take aiki cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Domin wasu da dama za ka ga daga garuruwa mai nisa suke bibiyan mu, wasu daga ƙasashe mai nisa, wasu kuma daga ma gurare masu nisa. Za ka ga mutum ya tako ya zo ya ziyarce ka. To shi yasa muka dawo da wannan gagarumar hanyar. Mutane da yawa suna ta kuka akan haka. To insha Allahu maza ka yi wannan sirri, insha Allahu ka ga yadda za ka ba da labari cikin al'amuran Allah. Za ku ga kamar hanya ce wadda take kamar irin tasarifi na kuɗi ko wani abu, a'a, zallar jalabi ne wannan insha Allahu ka yi shi. To duk wanda yake fata dai ya tara dukiya mai tarin yawa, ya tara jama'a akan harkar kasuwancin shi, ya samu ɗaukaka, ya samu farin jini, ya samu buɗin harkoki. Amma fa ba mu ce kamar hanyar waɗanda suke hulɗa da rawani ba, domin ita hulɗa da rawani ta fi kowace irin hulɗa kawo kuɗi, ta fi kowace irin hulɗa insha Allahu samun ɗaukaka da samun jama'a da samun buɗin harkoki. To ita ma dai wannan hanyar za a ce tana bin su. Da farko insha Allahu za ka samo kalar kuɗin da kake so, ma'ana kalar kuɗin ƙasar ku babba insha Allahu. Sai ka rubuta wannan aya kamar yadda ka ganta haka, fa huwa fi ishatin radiya, ƙafa 5 a gaba, ƙafa 5 a baya. Haka za ka yi rubutun insha Allahu. To sai ka samo hawainiya wadda ta bushe, sai ka saka ta a cikin kuɗin, ka ɗaure ta. Za ka haɗa da ganyen arziki 1000 da wani abu da ake ce da wani ciyawa tana nan da ake ce mata mai fitahun riziki, mai buɗe wannan da rufe wannan insha Allahu. Sai ka samo zare fari kamar haka, To sai ka saka ta cikin tukunyar kamar yadda kuka ga mun yi nan, sai ka saka ta cikin tukunyar ƙasa ka rufe ta, ka ɗora ta akan wuta. Bayan ka shafa turaren a cikin tukunyar da bayan tukunyar, sai ka ƙone ta tas. To in sun gama ƙonewa garin, sai ka dake sosai. To garin za ka raba shi gida biyu, gida biyu ne. Rabi ka zuba shi cikin zuma ka gauraya, sai kana lasa tsawon sati ɗaya kawai. Shi kuma rabin za ka samo manja mai kyau, ka zuba shi a ciki ka gauraya kana lasa tsawon sati ɗaya. Shi ma sai ka gama ɗayan, shi ma sai ka gama ɗayan, sai ka yi ɗayan. To idan ka yi haka, ka sani fa ka kirawo arziki da kanka ko baka shirya ba, domin insha Allahu arziki zai rinƙa bibiyar ka duk inda ka saka ƙafanka. Insha Allahu duk abin da ka saya sai ka ga ko da mutane suna asarar abin, sai ka samu riba da jari a cikin wannan abin. Duk inda aka faɗi insha Allahu in ka faɗa sai ka tashi. Duk wani abu da ake ɗagawa a sayar a faɗi, to bi iznillahi ta'ala kai in ka ɗaga abin sai ka samu. Sannan haka duk wanda ya ce babu sirrin arziki, to ka ce masa ya yi haƙuri, amma iliminsa ne bai kai wajen ba. Saboda haka in dai yana so ya yi ko yana so ya gwada, to koma da kuɗin waye da Allah ga wani sirri nan ya gwada, domin ya fi ƙarfinsa. Saboda haka arziki rabo ne, idan babu rabonka ko haɗawa aka yi aka baka ba za ka iya amfani da shi ba, domin babu rabonka cikinsa. Kuma haka shi wannan sirri, sirri ne wanda ya zama na tsohon sirri ne na lukudi, wanda duk suna daga cikin sirrin kunnashil ƙarun. Kuma babu wani mutumi da za a faɗa masa ma ga sirrin suratul ƙari'a ya tantama, wadda ita ismul azim daga cikin suratul ƙari'a dama kowa ya sani fa wa fi ishatul radiya ne. Saboda haka insha Allah a kiyaye sosai, duk yadda aka yi haka za a yi shi sosai. Sannan wannan sirri da Allah a kiyaye wajen bawa juhalai, kuma kar a bawa mutumin da aka san baya da hanyar samun kuɗi masu yawa, don kada ya samu kuɗaɗen da za su zama masa abin zargi wajen mutane. To don haka wannan sirri shi dai sirri ne mai matuƙar ƙarfi. Sannan wannan sirri wanda ya amfani da shi insha Allah ciwon irin abubuwan da ya shafi masu hasada, masu jifa, masu kaza, insha Allah ba za su iya tarwatsa dukiyar da Allah ya baka ba. Domin ita hasada ita ce take kawo komai. To a kiyaye sosai, kar a yi wasa wajen neman lahira da duniya, kamar yadda ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya biya mana buƙatunmu. Don neman ƙarin bayani za a yi kira a 081 300 10609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.